Sarauniya, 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 kin sace min zuciya. Eh, zuciya ta kin sace min, dan Allah ba ni so fa ki bar ni, in har kin bar ni shin ya zan yi, zuciya ragama na baki.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Tafisu wallafar Zizin Fasaha. Cikin sink ya tara hannunsa, jinin ya yi ta ci gaba da bin ruwa babu alamun zai tsaya. Fiddo hannuwansa ya yi, ya fisgo tawal ya ɗaure hannun. Sannan ya je ya ɗauko akwatin magungunansa ya fara dressing hannun nasa. Yana jin wani irin raɗaɗin zafin hydrogen ɗin da yake wanke gurin da shi, yana ƙara hautsina masa kwanyarsa. Sosai ya dinga cije leɓɓansa. Amma ji yake yi gara wannan zafin akan ya ƙara tunano hannun Tafisa a jikin Sagir tana masa murmushi. Ransa ne ya ƙara ɓaci, da sauri ya maida ɗan akwatin inda yake. Sannan ya je ya saka kayansa na shan iska ya dawo falon ya kwanta. Gami da limshe idanuwansa, a ransa a matuƙar jagule. A kowace ranar Lahadi shine yake jagorantar sauran sojojin nasu zuwa wurin training na wasan motsa jiki, amma yau kwata-kwata baya jin zai iya fita filin nasu a halin yanzu. Bare ma har ya iya kaddamar da wasan nasu domin baya cikin kwandishan na jin daɗi. Ji yayi an turo ƙofar falon nasa an shigo da sauri. Kamin ya yi yunƙurin tashi, tuni har Kaftin Abbas ya iso gurin ya riƙo hannunsa mai ciwo yana sakin dariyar farin ciki. Dan shi kwata-kwata bai lura da bandage ɗin da ke ɗaure a hannun Kaftin Haidar ɗin ba. Nan da nan ko Kaftin Haidar ya fusge hannunsa bayan tashin da ya yi babu shiri gami da ware duka idanuwansa akan na kaftin ɗin yana wurga masa kallon harara. Kamin ya furta, "Kai malam, baka da hankali ne? Baka ga abin da ke hannuna ba?" Sai lokacin ne Abbas ya lura da hakan, dariya ya gami da cewa, "Sorry sarikina, wannan ciwon kuma ina dalilin samuwarsa?" Wata uwar hararar kaftin ya sake sakar masa kamin ya ce, "Ban sani ba. Kaga, in ba abin arziki ne ya kawo ka ba, dan Allah ka je, ni ina buƙatar na huta, ka ji ko?" Kaftin Abbas ya ce, Mutumi na kenan. Ai kam nike tafa da abin arziki, baka ji har saniki na na kira ka da shi ba saboda muhimmancin maganar da na zo maka da shi?" Yayi maganar yana mai ci gaba da dariyar murna. Kallo Kaftin Haidar ya dinga bin sa da shi kamun kuma ya matsa fuska domin jin yadda zafin hannun nasa ya sake sukarsa da ƙarfi. Da ƙyar ya buɗe baki ya ce, "Wai menene ya faru haka ne kake ta wani dariya haka uwa wani sabon mahaukaci?" Abbas ya ce, "Bar na yi dariyar farin ciki kaftin, domin na kusa fita daga jerin tuzurai kamar ka. Ko na wuce goron kaka mamani da take yi mana." Abinda Kaftin Abbas ɗin ya faɗa kenan cikin zumuɗi. "Ok, kuma dai menene, faɗa min menene ya faru," cewar Kaftin Haidar yana mai sake gyara zamansa tare da mai da hankalinsa kacokan ga Abbas. Kamun Kaftin Abbas ɗin ya fara magana da cewar, "Maza in gaya maka, yanzu nan daɗi na ya kira ni yake shaida min wai daga gurin aminansa yake, wato dadinka. Sun kuma tsaida magana ta biki na da Minat nan da sati 4. Kaga kuwa dole na zauce domin buri na kam gab yake da cika na ganin na mallaki abar so na ko?" Taɓe labbansa Haidar yayi kamin ya ce, "Dama akan wannan maganar ne kake neman sake ji min wani sabon ciwon a hannu? Da Allah ka kama kanka dai, na gaya maka tun kafin yarinyar nan ta ga rawar kafarka a gare ta yayi yawa ta raina ka." Har rasa Kaftin Abbas yayi shi ma kafin ya ce, "Wai kai Haidar, me yasa kake da matsala ne?" Ya ce, "Wallahi ni dai na gaya maka ka daina raina matasan 'yan matan nan, idan ba haka ba duk sanda ka faɗa tarkon irin su to ban san ka ba." Ya ce, "Dakata malam, magana ta isa ka, je ka, ni bacci nake so na yi." Miƙewa yana ƙara sakin yar dariyarsa gami da furta, "Ko baka ce na tafi ba, dama tafiya zan yi na je gida na kammala abin da ke gabana domin zuwa ganin matata ko na samu nutsuwa wadatacciya, ba nutsuwa kalar ta tarayya da matan barak ba." Ya ƙara shi maganar cikin son turawa Kaftin Haidar haushi. Aiko ya ci nasarar hakan a yanda ya ga ya wani haɗe rai. Kenan ya fahimta shi yake yi wa shagube. Wata dariya ya ƙara saki kamin ya juya ya bar falon gami da rera waƙar ta sojoji. Kallon takaici Kaftin Haidar ɗin ya bi shi da shi kamin ya sulale jikinsa a kujera ya kwanta gami da rintse idanuwansa yana sakin ajiyar zuciya daki daki. Sai da ƙyar ya samu ya saita kansa da zuciyarsa har ya samu ya rintsa. Wurin ƙarfe 5:30 na yamma ya shirya ya wuce filin wasan motsa jikinsu na sojoji. Nan ya ja tawagar wasu sojojin suka fara gudanar da wasan rawar nasu kamar yadda suka saba. A dan ranar ne kuma dukkan ahalin gidan suna falo har da daɗi. Bayan Anti Mami ta gama shirya musu dina, ita kuma ta koma ciki. Bayan sun gama ne suna shirin barin gurin, daɗi ya tsaye da su duk su ukun suka dawo suka zauna. Gyaran murya Daɗi Albashir yayi kamin ya kira sunan Minat ya ce, "Minatu, ina fatan dai kun gama sasanta kanku da Abbas dan gidan Alhaji Sani ko? Wato kun aminta da juna ko?" Cikin kunya Mina ta yi saurin sunkuyar da kanta ƙasa.
Ta kasa bawa Daddy amsa. Lura da hakan da Daddy yayi ya sa ya dubi Momi da ke gefen su, suka yi murmushi kafin ya ci gaba da faɗin, "To alhamdulillah, dan ɗazu mun tsaida magana da shi da mahaifin nasa akan nan da sati 4 ne ranar ɗaurin auren naku." Ba Minat ba, hatta su tafi su sai da suka ɗago suka dubi Daddy domin mamakin maganar tasa. Abu haka da wurwuri, ji suka yi muryar Minat na rawa, uwa za ta yi kuka. Ta ce, "Amma Daddy, ina so mu ƙara fahimtar juna da shi ai." Girgiza mata kai Daddy yayyace, "A Minat, dan mafi albarkar abu to a yi shi tun farkon sa'insa. Kuma sannan kin san ni ba ƙaramin mutum bane bare na yi magana biyu. Sannan kuma in a tsari na ne, ba na son a cika min dogon zance kamun aure. A musulunce dai tunda kun aminta da junanku, babu wanda aka yi wa dole, ai alhamdulillah. Don haka buƙatar sake fahimtar juna wannan sai ki neme ta a gidan aurenki. Insha Allahu a can kawai ƙara fahimtar junan yadda ya dace. Don haka kin ga a cikin ku mata ke ce babbar su, sai Sumayya da ke bi miki, ta fi su kuma ke ce ƙarama a cikin ku. To bana son ki bari muna musayar yawu da ke, kawai ki biyan da na tsara, ko ƙannen ki sa yi koyi da ke kema game da samun yara masu yi miki biyayya kamar yadda kika yi mana muma. Ina fatan kin fahimce ni ko?" Sauki ajiyar zuciya ta yi cikin sanyin jiki ta farta, "To Daddy." Nan ya ce, "Yauwa Minat, Allah ya shi muku albarka." Momi ta amsa da amin cikin fara'a. Daddy ne ya dubi Sumi ya ce, "Ke ma Sumayya, na so a ce an haɗa bikin ku gaba ɗayan ku a yi a tare, to kuma cikin ikon Allah sai aka samu akasin haka. Sanadiyar ita babar Hassan ɗin ba ta da lafiya, sun tafi asibitin Egypt da ita domin neman lafiya. Amma mun yi magana da babansa shi ma cewar da zarar komai ya daidaita to za a zo a tsaida ranar ɗaurin aure." Juyawa ya dubi Tafisu kamin ya ci gaba da furta, "Ke ma Tafisu, idan lokaci yayi zan shaida miki, ki yi ƙoƙarin shaida wa Sagir shi ma ya turo iyayensa mu yi magana." Nan da nan ta ji gabanta ya buga kamin Daddy ya ce, "Shikenan, ku tashi ku je, Allah ya sanya albarka a ciki gaba ɗaya rayuwarku." Haka suka wuce ɗaki kowace jiki a salibe. Suna barin gurin Daddy ya dubi Momi cikin son tsokana ya furta, "To momin su, sai ki fara shirya 'ya'yan naki ko game da sauran shirye-shirye. Musamman tunda na shaida wa inna hakan, na kuma san ta shaida wa 'yan Katsina, na san kuma da ƙyar ne in ba tare da su za su taho ba domin bikin." Murmushi Momi ta ce, "Gaskiya ne, bikin yaya uku ai ba wasa ba ne, dole na zage damtse sosai daɗin su." Yar dariya yayi sannan ya miƙe yana faɗin, "Lallai kam ya kamata a yi. Ku dai yi komi kan lokaci ya ƙware muku, musamman ku mata da kuke da abubuwa iri-iri." Daga haka ya wuce ɗakin sa, Momi na take masa baya. A can ɗaki kuwa Sumi da Tafisu ne suke ta yi wa Minat shegantaka gami da furta amaryarmu. Takaici ne ya saka Minat fashewa da kuka tare da furta, "Ni wallahi Daddy, wannan aure haka katsam, duka yaushe ma muka fara son juna da shi?" Sumi ta ce, "To ke banda abinki, ai ma Daddy gata yayi miki wallahi. Wannan lokacin in kuna son more rayuwa ku yi aure tun kuna kan soyayyar ku, wato kamun yayi nisa a zo ana samun matsala. Gara kuna farko farkon soyayyar ku da zafi zafinta, ku yi auren ku sai ku je gidanku ku ci gajiyar ta ba tare ta fara saracewa ba. Ko yaya kika ce barsa ta fi su?" Ta amsa da faɗin, "Gaskiyar ki Sumi, kin ga ya kamata mu fara rabon gayyan biki tun kamun lokaci ya ƙware mana a shiga wata hidimar kuma ko?" Takaicin maganar su ne ya sake kular da Minat, nan ta dinga dukansu da filo, suko suna kyalkyata mata dariya gami da gocewa, kamun ta yi fushi ta sako ƙasa ta bar musu ɗakin. Suko suka ƙara biyo ta, kai tsaye ɗakin Antimami ta nufa don ta san ko babu komai idan ta je can za ta samu nutsuwar zuciya ta hanyar kalaman Antimami. Kusan tare suka shigo ɗakin Antimami wacce suka same ta akan gadon tana zaune tana ninke kayanta. Minat bata tsaya wata wata ba, ta zube a cikin jikin Antimamin gami da sakin wani marayan kuka. Sosai hankalin Antimami ya tashi, babu arziki ta ajiye abin da take yi ta riƙo Minat tana tambayar, "Subhanallah, Minat, lafiya kuwa? Menene ya faru da ke?" Minat kan babu bakin magana sai aukin kuka. Duban su ta fisa Antimami ta yi ta ce, "Menene ya faru da ita ne wai?" Dariya Sumi ta yi ta ce, "Ai kawai antinmu, ki rabu da ita, kukan amarci ne na rabuwa da gida ta fara yi tun yanzu." "Kamar ya kukan amarci kuma Sumi?" cewar Antimami. Ta fi ta amshe da faɗin, "Eh Antimami." Aka ta shaida wa Antimami dukkan bayanin da Daddy ya yi musu. Sauki ajiyar zuciya Antimami ta yi gami da maido dubanta ga Minat ɗin, ta shafa kanta da ke saman kafaɗarta, sannan ta yi ɗan murmushi ta ce, "To in ban da abinki Minat, ke da zaki yi farin ciki kun kusa shiga ƙwaryar manya, shine kike kuka kuma? Koko kina so ki ce min kin manta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce ku yi aure ku hayayyafa domin na yi alfahari da ku ranar tashin alƙiyama? Kin san yawan ladan da ke cikin albarkar aure kuwa? To bari ki ji, in dai kina buƙatar aljanna ki zama mai biyayya wa iyayenki da karamci tsakaninki da makusantanki. Mafi muhimmancin cikinsu kuwa shine biyayya ga mijinki.
Ko murmushin ƙauna fa kika yi wa mijinki, kina da ɗimbin lada a wajen Allah. Bare sauran abubuwa kaɗan da masu yawa. In dai na kyautata wa miji ne, to ina mai tabbatar miki za ki yi ta tara ɗimbin ladan da za ta yi miki jagora zuwa ga aljanna ranar gobe. Ko ba kya son hakan? Ta tambaye ta gami da tsira mata ido. A hankali Mina ta bar kukan gami da furta, "Ina so, Anti Mami," domin ji ta yi zuciyarta ta fara saki, duk wata damuwa na neman sulalewa daga zuciyarta. Saboda muhimman kalaman da Anti Mami ke nusar da ita a kai, murmushin jin daɗi Anti Mami ta yi gami da cewa, "Yauwa Minat, daɗina da ku kuna da saurin fahimta, don haka nake ƙara shawartar ku. Don Allah ku ƙara kwantar da hankalinku akan wannan. Gata ne Daddy ke sanye muku, ba wai nuna takura ba ne na tunanin da kuke yi. An sa ku yin abu ba tare da kun shirya ba, ina fatan kun fahimta. Ni dai fata na Allah ya ba ku zaman lafiya a cikin ɗakunan mazajenku game da samun zuri'a managarciya wacce za ta zamo alkhairi wa jama'a." Ta ƙara maganar tana kai dubanta ga Tafisu, dam kam haƙiƙa zuciyarta ta girgiza sosai da ta ji an fara ambatar auren 'yar tata ba tare da mahaifinta ya dawo gare su ba. To sai dai a rayuwa tsarin Allah kake yi ba naka ba. Ta so a ce kamun bikin 'yar tata Ubangiji Allah ya bayyana mata mijinta Almustafa, amma Allah bai nufi hakan ba. Ba ta da mafita illa yi musu addu'ar dace da maza na ƙwarai. Domin dama haka ne burin kowaɗanne iyaye a rayuwa, kuma hakan ma wata nasara ce babba a rayuwa a ce Allah ya baka miji mai nagarta, ma'ana mai sanin ya kamata, game da tausayin iyalansa da son su muddin rai, game da tsantsar kyautatawa da zaman lafiya tare da fahimtar juna da ƙauna mai ɗorewa har illa masha Allah. Don haka sannan a hankali ta yi ta nusar da su maganganu ta cikin hikima da fasaha. Sosai suke jin hakan na ci gaba da ratsa zukatansu, a haka sannan a hankali har suka yi da sakin jikinsu suka hau hira abinsu uwa wasu ƙawaye. Sai da suka jima sannan suka dawo ɗakinsu suka kwanta, zukatansu wasai, domin sun ƙara tabbatarwa duk yadda ka kai ga damuwa to abokin shawara na da daɗi, domin sau tari za ka samu mafitar damuwarka daga gare shi, musamman idan ka haɗu da irin su Anti Mami da suka san kansu. Domin dai an ce barin kashi a ciki baya maganin yunwa, in ji Hausawa. Gashi kuma sun ƙara tabbatar da hakan yanzu tunda sun samu mafita mai ɓullewa. Biki na ta matsowa, don ko kusan sati 3 Momi ta ɗauka tana gyara yaran nata ciki da waje. Dilka da halawa kuwa musamman ta ɗauko mai yi musu har gida, tana yi musu kullum har tsawon sati ɗaya. Nan da nan kuwa suka ƙara canjawa gami da ƙara yin kyau sosai, yadda ka san gaba ɗaya za a yi bikin nasu. Haka suke ta faman sheƙi da ƙyalli. Sai dai a cikin satin nan san Kaftin Haidar bai samu zuwa gida ba, har gashi gobe ne ɗaurin auren, domin ayyukan gabansa sun sha masa kai sosai. Duk da Daddy ya kira shi ya shaida masa maganar auren Minat ɗin, wanda sai da gabansa ya yi mummunan bugawa lokacin da ya ji bayanin bikin Tafisu da Sumi, idan komai ya ida daidaita nan ba da jimawa ba insha Allah shi ma za a yi. Hakan da ya ji kam ba ƙaramin kaɗa masa hantar cikinsa ya yi ba. A lokacin tsaye yake a cikin ofis ɗinsa yana aikin zana wata taswira ta yankin Bayelsa da za su je aiki cikinta, amma bai san lokacin da yadda biran ba ya silale a ƙasa. Silalewa ya kan kujerar gaban tebur ɗinsa bayan gama wayar da suka yi da Daddyn. Jin zuciyarsa na masa zafi da ƙarfi ya sa hannuwansa ya tura komi da ke saman teburinsa da ke gabansa a fusace. Tuni suka zubo ƙasa gaba ɗayansu, har ink ɗin da ke rufe sai da ya fashe a gurin. Jingina bayansa da jikin kujerar yana jin yadda saitin zuciyarsa ke sake bugawa da ƙarfin gaske. Rintsa idanuwansa ya gamgam gami da murza yatsunsa suna ba da sautin wata ƙara. Shi kansa ya rasa abin da ya shalle shi da shegiyar yarinyar nan mai kama da jinsin mayu, wanda lokaci ɗaya ta hana shi sukuni, wanda shi kansa ba zai iya cewa ga dalilin hakan ba. Anya ko ba asiri ta ce ta yi masa ba? Abin da zuciyarsa ta furta kenan. Girgiza kansa ya da ƙarfi yake furta, "No." Wanda da sauri wani sajan ya shigo ofis ɗin nasa, jin yadda yake sumbatu uwa zautacce. Faɗi yake, "Oga, are you okay? Ko kana buƙatar taimako ne?" Jajayen idanuwansa Kaftin Haidar ɗin ya ɗago ya watsa masa har sai da sajan ɗin ya ɗan matsa daga gabansa. Gani yayi Kaftin Haidar ya miƙe tsaye da sauri gami da ɗaukar wayoyinsa da makulli yana faɗin, "Ka gyara wajen nan." Abin da ya furta kenan sannan ya fice daga ofis ɗin. Ji yayi gida kawai yake da buƙatar zuwa a lokacin, duk da dare ya fara yi, don lokacin kusan ƙarfe 9 ne saura. Tafiyar minti 30 ya a motar tasa kamun ya shigo gidan nasu. Sai dai abin da ya bashi mamaki shine mutane ya gani da yawa 'yan biki, 'yan Katsina har sun fara zuwa suna hidimar aiki kuwa. Sai da ya gaida Momi da sauran jama'ar gurin har da Kaka Mamani sannan ya wuce sama. Kaka Mamani ta bi shi da kallo kawai tana furta, "Kowa rai yayi wa daɗi ba kamar mai shi ba. Ka yi ta zama, kada ka yi auren. Ni tsakanina da kai yanzu ido ne kawai, tunda dai haka kaga ya fiye maka muhimmanci." A haka ta ci gaba da ɓallar goranta suna ci gaba da farin cikin su ita da danginta.
Kaftin ko na shiga ɗakinsa, kwanciya ya yi a makeken gadonsa, wanda shi sai lokacin nema ya ji yunwa ta so yi masa sallama. Ya mutsa fuskarsa ya yi game da shafa cikin nasa, don baya jin zai iya sake sauka ƙasa kuma don yadda falon ke cike da hayaniyar baƙi. Ɗagawar sa ya kira Momi, tana ɗagawa ya marerece gami da faɗin, "Momi, yunwa nake ji." Ta ce, "To ka fito, akwai abinci a dining, ba sai ka ci ba?" Da sauri ya furta, "No Momi, hayaniyar mutanen nan naku ba zai sa na ci abinci cikin nutsuwa ba. Ki sa a kawo min ɗaki na dan Allah." Momin ta amsa da faɗin, "To shikenan, zan sa a kawo maka yanzu." "Yauwa Momi na, a haɗo min da kofi mai zafi." Ajiye wayar yayi yana shirin miƙewa don zuwa ban ɗaki yayi wanka. Ya ji wayar tasa ta sake yin ƙara. Dubawa yayi ya ga nambar Salim ne. Ɗagawa ya tare da faɗin, "Ya aka yi ne Salim? Ina fatan komai lafiya a makarantar ko?" Har a cikin ran kaftin sosai yake son Salim, sai dai hakan ba wai yana nufin sakar masa fuska ba kamar yadda yake yi wa sauran 'yan matan gidan su ma. Amma in za su yi magana shi da Salim, yakan ba shi hankalinsa sosai domin jin abin da yake buƙata na kuɗi ko wani abin daban. Domin duk yana iya yi masa maganinsa sosai, duk da su Daddy ba su rage shi da komai ba. Amma kun san 'yan higher institution da son harkar facaka idan suka samu dama sosai. Daga can ɓangaren Salim ya furta, "Lafiya lauya captain." Sai kuma ya yi shiru, yana son magana amma ya kasa. "Ok, kana da buƙatar kuɗi ne?" Tambayar da kaftin ɗin ya yi masa kenan yana zare agogon hannunsa, yayin da wayar ke haɗe tsakanin kunnensa da kafaɗarsa. Salim ya ce, "Kafin nan dai yaya, don Allah ka roƙar min Daddy na zo bikin yaya Minat ko kwana 2 ne na yi. Dan na tambayi Daddy ya ce na yi zamana ba sai na zo ba tunda za mu fara exam a satin nan. Kuma wai ba wani bid'a za a yi ba, don wannan fata-fatan in yayi yawa babu tsari, yana shafe albarkar aure. Shine ya ce wai walimar saukar Ƙur'ani kawai za a yi da safe, da maraice kuma a zarce da shagungulan biki a cikin gida na dangi kamun kuma lokacin kai amarya yi." Kaftin ya ce, "To Salim, ba sai ka haƙura da zuwan ba, me ma za ka yi a biki duka mata?" Abin da kaftin ɗin ya ce kenan yana taɓe baki. Da sauri Salim ya ce, "Please ya kaftin, zan yi farin ciki idan na ganni cikin hidimar bikin ‘yar uwata ko da na wuni ɗaya ne don Allah." Ya amsa da, "Okay, na ji, zan masa magana, shikenan ko?" Cikin murna Salim ya ce, "Na gode ya kaftin, Allah ya ja da rai." Can ƙasar rai ya amsa, sannan suka ajiye wayoyin ya yi shigewarsa ban ɗaki. Bai jima da fitowa ba ya yi shirinsa na kayan barcinsa tare da zama a gefen gado, ya buɗe 'yar na'urarsa ta jiyo sauti, ya saka earpiece a kunne gami da lumshe idanuwansa bayan mimmiƙe fararen dogayen ƙafafuwansa da ya yi a gadon, yayin da bayansa ke jingine da kan gadon yana gyaɗa kansa a hankali, yayin da sautin waƙar su take tashi kaɗan-kaɗan. A hankali ta fi su ta turo ƙofar shigowa ɗakin nasa, ranta a jagule, don bata so a ce Momi ita ta fara cin karo da ita ba a lokacin ta fito neman wanda zai haɗa masa kayan cin nasa, kamar yadda Momi ta yi mata bayani. Dan dai babu damar ta cewa Momi a'a ne, kwata-kwata bai san ta shigo ba, har ta fara ƙoƙarin ajiye kayan abincin a nan ƙasan gefen gadon, tana yi tana satar kallonsa gami da hararsa bayan turo ɗan bakinta da take yi. Kamun ta ɗauke hannuwanta daga kan tiran, aka yi sa'a kuwa shi ma har ya buɗe idanuwansa, sai ga su kuwa sun sauka cikin nata fes. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Zuciya ta kasa ce min, don Allah ba ni so fa ka bar ni, in har ka bar ni shin ya zan yi? Zuciya ragama.